Mutuwar aure ke sanya mata a zawarci. Mutuwar aure ke sanya 'ya'ya a maraice. Mu ake kwatance a ƙasar Hausa na yi takaici. Me ya saka ne Hausawa zan yi tsokaci? Mutuwar aure a ƙasar Hausa shi menene?
Su suka baka 'ya.
Mutuwar aure a ƙasar Hausa shi menene?
Ka zauna
Me ya saka ne? Me ya saka ne? Menene matsalar ne? Wai menene matsalar ne?
Mahaifinta ne ya siya.
Mutuwar aure a ƙasar Hausa shi menene?
Lemon da ka sha a firij da mahaifinta ya siya ka sha.
Mutuwar aure a ƙasar Hausa shi menene?
Haifa maka 'ya'ya.
Mutuwar aure a ƙasar Hausa shi menene?
Ɗan da ido ka ga wata amarya.
Mutuwar aure a ƙasar Hausa shi menene?
Allah ya taimaki mai martaba.
Mutuwar aure a ƙasar Hausa shi menene?
A wannan fili namu na matsayin aure a yau muna tare da Malama Amina, kuma na san ta ji abin da mai martaba sarki ya ce, kuma na ga tun ɗazu bakin ta yana ta rawa, na san maybe akwai abin da za ta faɗa.
Mutuwar aure a ƙasar Hausa shi menene? Mutuwar aure a ƙasar Hausa shi menene? Mutuwar aure a ƙasar Hausa shi menene?
Malama Amina, ko me za ki iya gaya masu kallo da saurare a game da abin da mai martaba sarki ya faɗa?
Mutuwar
Gaskiya ne, abin da mai martaba sarkin Kano ya faɗa gaskiya ce maganar shi. Sabida gaskiya mace-macen aure ya yi yawa a ƙasar nan. Da a ce aure za a dinga sa shi ya yi tsada, wallahi da maza in sun auri mace ba su zo su sake ta ba. Da a ce duk abin da iyaye za su yi wa ya mace in za a aure ita, miji shi zai dinga yi. Wallahi wallahi in aka ce sake ta ma, ko da wasa ba zai iya sakar ta ba. Kamar misali zan muku auren Maiduguri, duk mutumin da ya je ya auro yarinya 'yan Maiduguri, wallahi baya iya sakinta saboda tsabagen tsadar da suke da shi. To da a ce a Kano ma, ko in ce gaba ɗaya ƙasa, aure zai yi tsada, wallahi babu namijin da ko da wasa zai iya sakin matar shi, don magana da mai martaba sarki ya faɗa gaskiya ce.
Ai Malama Amina, kamar yadda kika ba da misali, kin ga a misali, kin ga zan iya cewa dai a arewacin Najeriya ne ake mace-macen aure. Kamar yadda kika ce a Maiduguri aurensu yana da tsada, yana da tsarabe-tsarabe. Wannan dalilan yasa maza suke yin jin tsoron yin auren ma, sun san in sun yi auren ba sa wulaƙanta mace, saboda sun san in sun wulaƙanta ta ma sun kashe kuɗi.
Malam, wallahi hidimar da iyayenmu suke yin an tashi mana aure, da a ce mazaje ne suke yi, wallahi da ba a sami mace-macen aure a ƙasar nan ba. Kana gani fa, idan an tashi aurar da yarinya, iyaye su ne gado, flakzima, firij, komai da ƙasa ne, kayan kicin iyaye ne suke. To wallahi da a ce namiji shi yake yi, wallahi da mace-macen aure bai yawaita a ƙasar nan ba. Ai shi yasa ne maka misali da auren Maiduguri. Wallahi auren 'yan Maiduguri yanda yake da tsada ba sa sakin matarsu. To don haka ina roƙon mai girma sarkin Kano, Allah ya ƙara maka lafiya da kwarjini, ka saka doka duk yarinyar da za a yi aure miji shi zai yi komai, sai dai aka yarinya MC daga ita sai kayan jikinta sai kayan ta ɗakinsa.
Malama Amina, na ga kin ɗau zafi, kina ganin cewa in aka yi hakan zai kawo mace-macen aure a yanzu?
Eh mana, ai gaskiya ce. Wallahi in dai aka sa wa maza doka, wallahi ba za a dinga samun yawan mutuwa aure a ƙasar nan ba. Har in aka ce maza su za su dinga wa yarinya kayan ɗaki, wallahi komai sai ya zo da sauƙi a ƙasar nan.
To masu kallo da saurare, a nan ne muka kawo ƙarshen wannan program namu mai suna Matsayin Aure a Yau, wanda yake zuwa a tashar G25 TV Online. Malama Amina, na san wannan program ɗin bai ƙare ba, kuma in Allah ya da sati na gaba za mu ci gaba da wannan program ɗin. Muna fatan sati na gaba, tun da na ga har yanzu akwai kalamai a bakinki, za ki iya zuwa in muka gayyace ki?
Wallahi ni ko a yanzu aka ce a ci gaba ba zan gaji ba. Allah ya kai mu satin, wallahi ko me nake aka kira na yanzu, in dai akan kare hakkin mata ne, ko akan in dai akan mace ne, wallahi ko me nake aka ce in zo sai na bari na zo.
To shikenan Malama Amina, mun gode, kuma muna miki fatan alkhairi, kuma muna fatan Allah ya kai ki gida lafiya.
Kuma insha Allah sati na gaba za mu kasance tare da ke a wannan tasha ta G25 TV Online. Ku kasance da G25 TV Online domin samun labarka masu nishaɗi da wa'azantarwa da faɗakarwa. Ni ne naku Darakta Bashir G Sharif na gabatar da wannan shiri na Matsayin Aure a Yau. Da fatan sati mai zuwa za ku tara. Mun gode.
Ni ma na gode, kuma muna ƙara miƙa godiya ga Sarkin Kano ƙoƙarin da yake yi wajen ƙwato wa mata 'yancinsu a wannan yanki. Allah mun gode maka, Allah ya ƙara mai martaba lafiya. Allah ya kare Sarkin Kano mai martaba Sunusi na biyu.
In ka ga mace tana da 10,000, ka biya sadaki, haɗa 'yan zannuwa, kayan lefe, ka ɗauki gidan haya ka zauna. Mahaifanta su kawo maka kujera, su kawo maka gado, su kawo maka fridge, su kawo maka kayan kicin, su kashe maka sau 10 abin da kai ka kashe musu, su suka baka 'ya don gata. Ka zauna da ita, gadon da ka kwanta da ita mahaifinta ne saya, kujerar da ka zauna a kai mahaifinta ne saya, lemon da ka sha a fridge da mahaifinta ya saya ka sha. Ta haifa maka 'ya'ya biyar, shida, ka kyalla ido ka ga wata amarya ka shigo.